Sake haɗuwa da ku a cikin shirin na nishaɗin zamani. Sunana Dabo da Prof, wanda kuka fi sani da Mr. Lada Goma. Muna gabatar da wannan shirin ne a Idon Matambayi Network. Kuma kamar yadda muka saba a kowane mako, mukan shigo cikin wannan shirin mu tattauna abubuwa da suka shafi ƙirƙira, fikira da kuma sauransu. Musamman idan muka yi maganar masana'antar Kannywood, Hausa hip hop da ragowar a ɓangaren nishaɗi da kuma fasaha. Kuma mukan shigo da baƙi daga fage daban-daban domin su gaya a duniya labarinsu, domin mutane su koya daga wannan labarin, kuma musamman matasa wanda suke sha'awar irin wannan sana'ar ko aiki su shigo ciki tare da masaniya, ba wai su shigo haka nan kara zube. Yau a cikin shirin mun yi babban kamu, kuma ba tare da ɓata lokaci ba zan je ga baƙo domin ya gabatar da kansa. Amma kafin ya gabatar da kansa, akwai shimfiɗa da nake so na yi a kansa, domin ya kasance guda daga cikin waɗanda a halin yanzu ludayinsu yake kan dawo idan ka yi maganar abin da ya shafi bidiyo na waƙoƙi a arewacin Najeriya da ma sassa daban-daban, domin har wajen ƙasar nan yana fita ya yi ayyuka. Ba daga bidiyo ya fara ba, ba wai videographer ba ne ba ko kuma music video director ba ne ba, ba shi ya fara ba. Ya faro ne daga wani guri kafin ya tsinci kansa a wannan layi a halin yanzu, kuma har ya yi shura a wannan bigire. To za mu ji labarinsa idan muka je nan. Sannan ƙalubale da ya fuskanta da nasarori su ma za mu ji su idan Allah ya yarda. Da haka ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shiri na nishaɗin zamani domin ku ga yadda za ta kasance. Baƙo, ba tare da ɓata lokaci ba, da wa muke tare cikin wannan zaure?
To, salamu alaikum. Sunana Musbahu Suleiman, wanda aka fi sani da MSK, shugaban Asarara.
Na'am, Asarara. Shugaban Asarara na duniya gaba ɗaya.
Eh.
To kafin ma mu yi nisa a cikin sanin wane ne MSK, menene ma'anar MSK?
Eh, suna ne aka haɗa shi Musbahu Suleiman Kano.
Na'am, Musbahu Suleiman Kano shine MSK.
Suleiman Kano shine MSK. Eh.
To kaga mun daɗe muna ji ana MSK, MSK, MSK. Sai yau muka gane cewa shi sunayenka ne ka haɗa da kuma jihar ka ya ba da MSK.
Ya ba da shi.
To wane ne MSK in za ka ba mu tarihinka a dunkule, wane ne MSK?
To, MSK mutum ne wanda aka haife ni a Gyaɗi-gyaɗi, daga baya muka dawo unguwar Farawa. Daga nan dai na ɗan samu na yi karatu na daidai dai, sai kuma na shiga cikin masana'antar Kannywood, na ɗunguma cikinta ka'in da na'in, har yanzu kuma muke cikinta.
A kamar yadda na yi na buɗe shirin da cewa ba da harkar bidiyo ka faro ba a masana'anta. Kafin MSK ya zama mai ɗaukan bidiyo na waƙa kuma ya shahara a wannan fage, me ka fara da shi a masana'antar?
To, music ne, waƙa na fara yi da ita, sannan na zo na ɗan yi ɗan kiɗa kaɗan, sai na yi mixing, na zamanto kuma ina yin mixing sosai. Ina waƙa.
Waƙar wace iriya kenan? Hausa hip hop ko kuma ta nanaye?
Ina yin Hausa hip hop nake yi a wannan lokacin.
A lokacin ka faro ne kai kaɗai ko kuma gamayya irin yadda aka saba za ga group ne haka, sai kuma daga baya kowa ya kama gabansa, kai yaya ka faro?
Eh, group ne. To, wani ne a unguwarmu ana ce mai Japanese. To abin da ya sa ma sunan yake da sunansa MSK, asalin group ɗin MS MSK, eh, MS Kano 2 muke.
Okay. MS
Eh, Kano 2, eh, MS Kano 2 muke. To shi ni Musbahu, shi Sunusi, sai Kano, sai biyu, mu biyu kenan. Yauwa, to daga baya kuma ko kafin wannan, mutum ne wanda yake ya waƙa, yana irin rap da komai, amma a unguwa ana irin mai dariya, irin gashi gashi, irin bai iya ba ko kuma dai suna dai tsangwamarsa abin. Ni kuma sai na ga yana burge ni, wani irin basira ya zo da shi. Sai nake yawan zuwa wajensa nake ɗan bashi support. Ya yi min mene, to daga nan ra'ayina ya ɗan fara. Saboda ni gaskiya a wannan lokacin ban san ina da basirar waƙar ba. Ni dai ina bashi support. To da haka da haka sai yake cewa bari ya samu ya ringa rubuta min waƙar. Idan ya rubuta mun sai in je in ɗan haddace. A haka muka biya samu kuɗi muka je studio, muka je muka rera waƙar. To daga baya muka dawo. To sai muka saka wannan sunan namu MS Kano 2. Eh, to daga baya kuma shi sai ya ɗan yi ajiye, ni kuma sai na ci gaba. To still sai nake tafiya, duk wanda ya san ni a baya in ya gani zaka ji yana ce min MS Kano, zaka ji ana ce min MS Kano. Sai still na ci gaba da amfani da suna. To amma daga baya sai na ga ai sunan nawa ma zai iya canjawa daidai ni, sai na koma MSK. Ka gani? Ka ga Musbahu Suleiman Kano ɗin. Sai na cire 2 ɗin, eh, da Kano.
Sunusi, Sunusi ka ce.
Eh, Sunusi.
Sai ka musanya shi.
Yauwa.
Wato a nan ma ɗin sai da aka yi nuna basira da irin ta mawaƙa. Suna da na ku biyu ne amma da kuma ya zama na kai kaɗai ne, maimakon ka rabu da sunan sai kuma ka mai da sunan ya zama na naka.
Sai na Na yi zama na, eh.
To tafiya ta yi tafiya, lokacin baya shi ya ja baya, sai ka ɗaura kai kaɗai ka ci gaba da harka ka ta hip hop da sauransu. A lokacin da kake yin hip hop ko kuma kafin ma ku ware a sanda kuke tare ɗin, za ka iya tuna waƙa ta farko da kuka fara recording a studio?
To gaskiya da daɗewa, na manta wallahi. Da yanayin waƙar ma da sunanta wallahi na manta.
Na'am. To Hausa hip hop a wancan lokacin yana fuskantar tsangwama daga mutanenmu. Musamman ana ganin kamar ɗabi'a ko al'ada wacce ba tamu bace ba aka fi wanzarwa a cikin bidiyo na irin na hip hop. Musamman saka sarakuna, sarƙa haka, kitso da dai shiga wacce ake ganin kamar bata dace da mutanenmu ba a wannan lokacin, ya sa ake tsangwamar harkar. A lokacin da ku kuka fara as MS Kano 2 ko kuma MSK 2, wani irin shiga ku kuke yi? Kun kasance daga cikin irin wanda su ma suke yin wannan shiga na 'yan hip hop ɗin Turai, ko kuma dai a hip hop ɗin kuke yi amma kuma shigar ku bata saba da al'ada ba?
Gaskiya dai haka ne, shigar tamu bata saba da al'ada ba, amma dai muna saka ƙananan kaya a wannan lokacin duka.
A MSK mawaƙi na fara sanin ka. Tafiya ta tafiya kuma sai aka ganka kuma ka fara shigowa abin da ya shafi harkar video editing da kuma shooting ɗin kanshi video ɗin, amma a ɓangaren waƙa. A yaya tafiyar ta faru?
To shi ma lokacin studio ne da ni. Da nake da studio sai na zo sai na yi aiki a wani kamfani Jifatu. Kafin da na bar studiyon kenan sai na samu aiki. To sai na yi wajen shekaru ina aikin nan har na ɗan ajiye waƙa dai nake ta aikin kamfani. Daga baya da na bar aikin sai na ce to bari in gina rayuwata. Sai akwai wani gaye sai muka yi magana da shi akan kawai in ɗan samu shago sai in yi studio. Sai na ce to. To daga baya kawai sai na je nake gani ai kuɗin studiyon ma zai sai min kyamara. Daman na je na sai kyamara, na sai kwamfuta, na zo sai na ɗauka sai na bashi. Shi yana editing, yana kyamara, ni kuma ina directing. Yauwa, to haka aka sai muka zo muka yi aikin nan. In muka yi aiki, to kafin ya bani aikin nan sai ya wahalar da ni. Kayana ne, kyamara, kwamfuta ta tana wajensa da komai. Sai na gane. To wata rana sai muka karɓi aikin wani muka yi, sai ya takura ni akan mu bashi aiki. Gashi ba a gama editing ba. Kuma na daina ganin shi gayen. Sai dama kwamfuta tana hannuna. Sai na je kawai na samu, sai na ce yau dai bari in gwada dai wani abu irin da zuciya. Sai na gwada. Ina gwadawa sai na ga kai ashe zan iya ma jera waƙa. To akwai Ibrahim Kas da Bello Bokal. Da safe.
Castic Media.
Eh, Kas, eh. Sai na zo na same su, sai nake tambayar shawara, nake nuna musu, ce kaga editing ɗin da na yi. To Kas ya bani shawara sosai kuma ya ce mun idan ina da wani abun da nake so in zo wajen shi. Sai na je wajen Bello Bokal ma. Shi ma Bello Bokal ya babbani gyararraki ya kuma ya ce to in daina ma cewa ɗan koyo. Kawai in ringa cewa sai na ga na samu.
Ƙwarin gwiwa.
Saboda duka waɗannan mutanen biyu daga farko ba zan taɓa manta da su ba, saboda kamar su ne har yanzu huɗubarsu ta farko take shiga ta, eh, ta shige ni. Kowa ya babbani, kowa ya bani gyara na irin yadda zan tafi da abuna kuma da irin samun ƙarfin gwiwa. To daga nan fa shi kenan sai na je na kai ma shi gayen na ce gashi na yi bidiyo. Kawai sai na ga ya haɗe rai, ya jawo shi.
Shi wancan mai baka matsala.
In mai bani matsala, eh. To tun daga nan ya ga alamu dai zan iya. To sai na gama kamar editing ɗin na fara, kawai washe gari sai na fita da kyamara. Sai na je muka yi da kyamara. To akwai A wannan lokacin da muka yi da marigayi Lil Amir, akwai wata waƙa Kai Matsa Mana da muka yi. To abin da zai baka mamaki, lokacin na fara kyamarar kenan. Na iya dai kunna ta da mini, wallahi a cikin wani ɗan kallo na samu, in ka gan mu mun haɗa mutanen da shi Lil Amir ɗin. A ɗan kallo na samu in ce ga yanda za ka riƙe kyamarar, ga yanda za ka danna ka riƙe mana. Sai na gane a abun ma in dai wani ne kan iya control ɗin abin, kowa ma kamar zai iya. To in zan ɗauki Lil Amir ne nake ɗauka da hannuna. In za a ɗauke mu mu biyu sai a ba wani.
Sai a ba
In za a ɗauke ni kaɗai sai in ba wani. Haka muka yi abin. Na zo kuma na editing shi ma na kawo musu, suka ce abu yayi. To ka ji abin kenan.
Na'am. To da kai maganar marigayi Lil Amir, Allah ya gafarta masa, akwai lokacin da kuke managing ɗin Lil Amir, ina ga da kai da Abba da Ilan Boy a wannan lokacin. Sannan kuma akwai lokacin da still ka yi managing irin su Fresh Emir a lokacin. Akwai lokacin da ka yi managing irin su MMT, wani matashin mawaƙi. Da dai ƙananan mawaƙa dai haka dai yara da aka dinga kawo muku a lokacin, musamman bayan rasuwar Lil Amir. Kafin ka yi nisa sosai a harkar bidiyo a lokacin, ko ka yi wannan sabgogin na musamman managing matasan yara haka da sauransu. Mu ɗan yi magana akan harka ta managing mawaƙi kafin mu ɗaura daga harka ta bidiyo, inda yanzu a nan ka kai fi ƙarfi ka shahara. Ɗan mawaƙa da kai mu'amala da su wajen managing ɗinsu, both ƙanana da yara, me za ka iya cewa game da harka ta managing mawaƙi a Arewa?
To gaskiya abin abu ne mai wahala. Saboda mu ka san lokacin da muka yi da Lil Amir akwai sauƙin matsaloli na shi asalin shi yaron. Saboda yana da basirar da gaskiya ko ba za a iya faɗanta ba. Kuma yana da respect, sannan yana da ilimi. Ka gane? Kuma yana da kawaici da wasu abubuwa. Kawai dai in ka ɗauke shi kamar ƙwaƙwalwan manyan mutane ne yake da shi. Yana ɗan ƙaramin yaro. To irin wannan abubuwan shi yasa na yanzun in za ka yi za ka ga ba za ka samu irin wannan abubuwan kamar wannan ba. Kuma nan suna da gaggawa, kuma suna da ba kowa ba ne yake da respect. Sannan kuma kullum abin da suke nuna kamar an ƙi a taimake su. A kullum rayuwa sai ka taimaki kanka. Kai kanka ma baka yarda ka taimaki kanka ba, wane zai taimake ka? Kana taimakon kanka wallahi kowa zai zo jikin ka yi ma. To haka ita rayuwar take, haka aka gino ta, haka ake yin ta. To ya kamata in ka zo kai ma sai ka yi. Amma dai gaskiya mu yanda muka yi na Lil Amir a yanzu shi yasa kake gani mun kasa ɗauka. Ba ba ma so ba ne. Mun kasa saboda wancan abubuwan.
Ba ku same su da
Eh, ba zai yi kamar wancan ba.
Kasancewar yana da waɗannan halaye da ɗabi'u shi yasa ya zama na managing ɗinsu ya yi muku daɗi, ya muku sauƙi.
Eh.
Su kuma waɗanda suke buƙatar ku yi managing ɗinsu mafi yawanci ba su da waɗannan ɗabi'u ko halayya. Sai yake ya zama na shi yasa ba kwa samun ƙwarin gwiwa ku yi managing matasan mawaƙa.
Yauwa, kaga ba iya misali basira ce take sakawa dan mutum yana da basira ka ɗauke shi ka ce za ka mai abubuwa ba. Ba dan mutum yana da haka ba ne, ya kamata da wa'insu abubuwa da zai taimake ku a cikin tafiyar. Yauwa, kuma ba iya kuɗi ba ne. Saboda Lil Amir ba da kuɗi muka yi ba, da jikinmu muka saka kuma muka yi abu. To ka gani? To shi ne abu.
Na to amma irin kamar irin su MMT da ire-iren su wanda kun yi managing ɗinsu amma ba ku daɗe sosai kuna managing ɗinsu ba misali. Su kuma menene za a iya cewa ya haifar da hakan?
Eh, shi kamar MMT ɗan Maiduguri ne, mu muna Kano. Sannan kuma a hannun waɗansu mata yake ake kawo shi, kamar ɗan yayarsu ne. To za ka ga tun da dai ba su suka haife shi ba, akwai kuma suna tafiye-tafiye, akwai wannan matsalar yau a kawo shi a tafi shi. To wannan abubuwan ne ya sa duka da su da mu jikinmu duk yayi wannan aka kasa samun daidaituwa yanda za a tafi da abubuwan. Shi ne.
Yanzu mu dawo harkar video, music video da kake directing, kake shooting, kai editing, kai directing. Kana daga cikin kusan directors na kan gaba wanda aka yi wa wani shaida na cewa in aka ba ku aikin music video baya ɗaukan tsawon lokaci kun yi kun ba Mutum. Menene ya sa ka taso da wannan ɗabi'ar na wannan abin da ka dinga fuskanta na abokin aiki da a lokacin da baka iya aiki ba, da in ka ba shi aiki zai ɓata ma lokaci ko ya hana a samu aiki da wuri har ta kai kawo da kwastomomi? Shi ne ya sa ka tashi da wannan ɗabi'ar ta da ka yi aiki yau a yau yau ko gobe sai a ga MSK ya saki aiki? Ko kuma me yasa ka bambanta da sauran music video directors ta wannan ɓangaren wajen ka ba da aiki cikin ƙanƙanin lokaci?
Yauwa, to abu biyu ne. Na farko, kamar na ce ma na yi aiki a Jifatu. To shi mai Jifatu gaskiya mutum ne jajirtacce. Mutum ne mai kuɗi sosai, amma za ka iya kallonsa ku za ku zo ƙarfe 8, shi zai iya zuwa ma ƙarfe 6. Kaga mai dukiya ya zo, kaga kai ma kuma za ka ga mai dukiya ne yake yin abu, ka gan shi misali ƙarfuna ko abin datti ya kamo da jikinsa, shaddarsa mai kyau ya yi. To gaskiya na koyi jajircewa gaskiya a wajensa. Sannan kuma abubuwa na biyu, sai ba abin da ya fi daɗi illa ni in yi in baka kuma kai ma a baka ɗin. Idan yau ka zo kai abubuwanka da shi kake zama kake kwanciya kana ta tuno abubuwan, to lokacin da kake tuno idan aka baka shi za ka fi ma mamaki kuma za ka fi jin daɗi. To wannan abubuwa biyun ne yake saka nake yi.
Wani bidiyo ne na farko babba da zaka ce wannan bidiyon shine bidiyo babba da ka fara directing, ka fara shooting, ka directing a career ɗinka daga lokacin da ka fara, banda wanda ka yi wa kanka tare da Lil Amir, wanda za a ce ka yi wa customer, wanne ne babba na farko da za ka iya tuna bidiyon farko da ka fara yi wa?
To ka san shi bidiyo zamani yake tafiya da shi. Irin a duk wannan zamanin za ka ga kawai akwai bidiyon da inda ka fara yi za ka ga irin ya tafi da wannan daidai zamanin. Misali kaga akwai irin bidiyon Naziru Sarkin Waƙa a wannan time ɗin. Bidiyoyi akwai na siyasa, akwai wanda kuma ba kamar wata waƙar sa Musa Jidda. Ka gane, za ka ji ana ɗan adalan Mubi Musa, to kaga waƙa, kaga babban mawaƙi ne kuma waƙa ce babba.
Shi Naziru. Haka.
To still eh, a wannan lokacin akwai waƙar Lilin Baba.
Kuma kai kai bidiyon.
Ita ma babban waƙa ce a wannan lokacin. Akwai shi ma waƙar Nazirin, shi ma za ka ganta wani ta siyasa, wani yana yi wa Nasiru El-Rufa'i double four. To irin dai akwai su gaskiya a wancan time ɗin suna da yawa.
Su ne manya-manyan videos da kai a wancan time ɗin.
Eh, a wannan ɗan farko farkon ba gaskiya.
Eh, farko To da kai na so cikin abun aka ƙara faɗaɗa, hannu ya ƙara faɗa, aka ƙara girma, aka ƙara sanuwa. Wani bidiyo ne a cikin mawaƙan manyan mawaƙa da muke su arewa, wani mawaƙi ne za ka ce da kai mishi bidiyo ta ƙara ɗaukaka kariyarka daga wannan matakin zuwa kamar wannan matakin? A lokacin da ka zama MSK wanda kowa ya yarda cewa music video director ne kai. Wani waƙa ne za ka iya cewa shi ne ya ƙara boosting ɗin career ɗinka sosai?
To gaskiya dai ba waƙar.
Babu ita.
Ya zama ni kusan a lokaci guda guda ɗaya a lokaci nake ta yin abubuwa. Kuma ka san abin da ba a gane ba, ni ba mutum ne a ko kowa ma a ce director kamar ni irina ba mutanen gari ne ake buƙatar su sanni ba.
Haka.
Ko iya mutanen cikin masana'antar masu baka aiki. Yauwa, sai dai kawai normal aikinka normal, amma daman wannan mutanen ne. To in ka duba a bidiyo tuntuni da na ɗan fara, na riga na shiga cikin mutanen. A normal mu'amala ta ba iya bidiyo ne yake samu ba, kamar yanzu yadda ka faɗa kana aiki da wuri da mene, to za ka ga irin wannan yabon shi yake wannan eh, da kuma mu'amala.
Jawo.
Kwastoma na duk inda yake zan iya bin shi in je in same shi, kuma zan faranta ma, kuma zan ma iyakacin ƙoƙari na, kuma zan yi ma abin da ya fi ma kuɗinka, kuma zan fahimce ka. To ni wannan mu'amalar ce ta saka a cikin su wanda suke ake so su sanni ɗin suka sanni gaskiya.
Duk abin da ka ga mutum ya daɗe yana yi kuma aka san shi a kai, to ba maimaitawa yake ba. Kullum yana ƙoƙarin ya ɗaukaka abun ne ko ya ɗan sauya shi da sauransu don kai ya ginshishi mutane. Idan mawaƙi ya ba wa MSK waƙa ya saurara kuma ya ce yana so su yi bidiyo, menene abu na farko da yake fara zuwa kan MSK a lokacin da yake jin waƙa?
Yauwa, to ka san ita waƙa, ita yin bidiyon waƙa ba abin da ya kai shi sauƙi. Saboda shi duk mawaƙin zai ma waƙa Da tunani yake yin ta. Ita ba haka kawai take zuwa ba. To abin da za ka fara yi, shi mawaƙin ka ji menene tunanin shi akan waƙar. Dama ita waƙa in kana jin ta tayi magana. To amma ka fara jin tunanin shi, zai gaya ma tunaninsa kaza da kaza da kaza. To kai kuma kai kake zamar da maganar a aikace, a motsi. To kai ka fi shi sani. Sai ya ce kai ai ni yanzu misali ina gani misali za mu je mu ɗauki jirgi mu je kaza da kaza. Sai gani to idan za mu je mu ɗauki jirgi da komai nawa za mu biya? Za mu kashe miliyan 100. To da za mu kashe miliyan 100 na a'a, to za mu iya yin kuruma da ba za mu kashe ko ƙwandala ba mu je mu hau jirgin. To irin wannan tunanin da shi za ka fara. Sai kuma ita waƙar tana magana. Duk waƙar duniya magana take. Yauwa, to kai za ka ringa duba daidai da budget ɗinku, daidai da yanayin garinku da yanayin kaza, sai ka ringa dubawa. To za ta baka daidai abu. Duk wanda ya je yana tunanin waƙa, shi sa yanzu bidiyoyi na in na yi wannan ba za ka ga yayi kama da nono saboda waƙar ne nake bi. Tana bani labari. Ina ji za ta kawo min labari. Tana kawo min sai in ga ya zan gina shi da sauƙi kuma zan gina shi a cikin abu. Ka gane? To dama na iya ɗauka, na san kuma ɗan dabaru da zan ɗan ƙara magi da komai. To ka ji yanda muke yi.
Akwai mawaƙa da suke da wuyan sha'ani wanda za su kawo maka aiki su kuma gaya maka concept ko irin tsarin yadda suke so bidiyon ya kasance. Kuma in ka tsaya ka saurari waƙar ka kuma duba budget da kuma yanayi da labarin da tsarin da suke so, sai ka ga kuma kamar in aka yi wannan ba za a samu abin da ake so ba. A matsayinka na music video director za ka ba shi shawara, amma za ka tarar da wani abin da yake so shi yake so, kuma ga shi ya kawo maka kai masa aiki. A yaya kake gudanar da irin waɗannan mawaƙan ka same su?
Yauwa, to wannan shi maganar sai dai in ba wa waƴansu amsa, ba ni ba. Saboda ni yanzu duk wanda zai kawo min bidiyo ya dace. Kawai ba zai kawo mun ba dan ya san yana da wani ra'ayi. Kawai in ya kawo mun cika min yake. Sai dai amsar da zan bayar sai dai in bayar da ita in wakilci waƴansu.
Kamar eh na.
Yauwa, to shi abin da yake faruwa idan har misali mutum ya kawo ma abu da ra'ayinsa da komai, to ana iya duba wasu abubuwa abin da zai yiwu. Akwai lokacin da za ka ji misali mutum ya kama ya ce kamar zan je bakin titi, zan je kawai sai wance sai ta watsa min ruwa da kaza da kaza. To zan je bakin titi wance sai ta watsa min ruwa. To sai ga bakin titin me ake buƙata. Idan kenan ka kawo min kai ya kake so ra'ayinka. To sai ga bakin titin kai dan me yasa kake so a kawo bakin titin? To kuma yanzu ba mamaki ina da tunanin da ya fi wannan idan mun zo bakin titin. To sai in kawo ma. Ita yadda ce idan na kawo ma kai da kanka in dai na fi ka sanin abin za ka cika min. Sai in ga to shi kenan, a to bari in je in ƙirƙiri waje ne ba a bakin titi ba. Kawai ka taho kana tahowa ina zuwa ƙofar gida sai in watsa ma ruwa. Abin da yake faruwa shi ruwa an fi samunsa misali na wulaƙancin nan ko abu mara kyau da mene daga cikin gida ko daga wani abu in watso ma akan kawai titi. Abin da za ka gane to daga titin da ya aka samu ruwan har na zo na watsa ma har a wankin mota nake a menene nake, to sai ka kawo abin da ya fi nashi. To in ka kawo mai za ka ga za ku samu daidaituwa. To majority in ka ga mutum yana kawo wa'insu abubuwan da shi ne to bai yarda da irin tunaninka ba. Amma in ya yarda da tunaninka kana kawo ma za ka ji ya ce yauwa ai haka daman nake tunani, haka nake so. Yauwa.
MSK, duk mutumin da ka gani ya kai wani mataki a rayuwa, kafin ya fara akwai waɗanda suke wannan abin da yake yi. Yake hango su, amma ya kwaikwaye su ko kuma yana koyi da su ko kuma yana so ya zama kamar su har Allah ya kawo shi gaɓar da yake yanzu shi ma ya zama madubi ga wasu. Lokacin da MSK yake so ya fara harkar music video directing a Najeriya, mu fara da Najeriya, waɗanne music video directors ne waɗanda MSK yake kallon su a matsayin kamar a ce gwanaye ko kuma waɗannan suna yin abin da zan so a ce ni ma ina yin shigen irin abin da suke yi?
To ka san gaskiya ni kusan na ɗan sha bamban da mutane. Ni normally yanzu misali kusan in ina kallon abun kowa sai in ga Ai ya iya. Eh, saboda shi abun ba a ƙure shi. Yanzu ni kullum ka je ka gani, duk wanda ya bidiyo a duniya ina kallon shi. A duniya fa.
Ko daga ina ne.
Duk rashin iyawarsa. Ai ya iya, sai ya yi wani abin da ni ban iya ba. Kuma su ma manyan haka yake, amma ba za a fito ne a faɗai irin wannan gaskiyar ba. Kawai na kai, na kai. A'a, idan ka kai kafin ma kallon abubuwan mutane. Ai in baka kai ba, baka fiye ma kallon ba, kawai tunani kake ya za ka yi ka kai din. Ai kana zuwa wata gaba, to na mutane kake kalla. To shi yasa ni kusan kowa ni kawai a daidai nake kallon sa. Ba zan iya cewa ga wani mutumi wanda kawai shi ni nake gani ya fi kowa ba. In ma na ganka, to zuwa anjima zan ga ai wani ya zo da wani abin da ni ya ma fi min na kai wancan ɗin. To ni shi yasa gaskiya kusan kowa ni ina kallon sa.
Kusan kowa.
Ni kowa ma zan ce ma ina kallon sa.
Daga lokacin da ka fara music video directing har zuwa wannan gabar, akwai ɗalibai haka ko kuma masu tasowa da suka buƙaci su yi koyo a ƙarƙashin ka? An samu? Kuma an samu, kamar guda nawa ka yaye yanzu?
Eh, to gaskiya akwai dai yara wanda muke aiki da su har izuwa yanzu. To kusan matsalolin da ake samu na abu guda ɗaya ne, kuma a komai a rayuwa ake samun shi. Idan har yaro ya zo wajenka, ya kamata ya waye da abin kafin ma ya fara. Ka gane? Yanzu bara ka ji, ita gyaɗa ɓare ta ake, sai a murmushe ta, sai a saka a baki. To ka gane, ita gyaɗar live ana iya ɓare ta kuma ana iya murmushe ta kuma kaza. To yanzu in na ga dama zan iya ɓare, banda ɓara, in kana so ka samu cikin gyaɗan me za a iya yi?
Sai ka
A'a, kawai an kawo ma gyaɗa, ka ɓare ɗin, banda shi. Yanzu me za ka iya ka gano can cikin?
Sai ka buɗe.
Dole sai ka buɗe. To dole sai ka gano, sai ka buɗe ɗin. Amma yanzu abu ɗaya zuwa biyu ne in zan ci, in na ga dama in murmushe ta, in na ga dama in ci haka. To abin da sai ka waye da abubuwa, to wallahi wallahi ba abin da yake zama mai wahala. Sai dai in kai ne ka zama da shi da wahala. Ko menene kafin ka kalle shi, waye da shi, ka samu wayewa da shi, ba iyawa ba fa, akwai iyawa, sai in samu wayewa da shi, sai in zo sai in iya shi. To dai kusan komai in zan yi wayewa da shi nake. To su yara yawanci akwai wannan ƙarancin, shi yasa za ga yaro yana ɗan daɗewa bai iya abubuwa, saboda kawai shi kallon yake in iya, bai waye da kaza da kaza ba. Eh, live ana kunna kyamara, ana kashe ta. Eh, to ana iya ɗora ta a tripod, ana iya kaza, ana iya riƙe ta kaza da ka ɗan waye da abubuwan. To sai kuma sai ka zo sai ka koyi abin da ake yin ta a ciki. Yauwa, in dai har ka koyi ana kunna kyamara, ana kashe ta, to idan su ne matsaloli kuma su ne iyawar. Kunna da kashe wannan ba, sai na kunna sai ta shiga min wani waje, sai in kashe, sai in sake kunna ta dawo. To yanzu kawai babu kowa zan iya, kawai na kunna na danna, kai ina cikin yi sai in ga bata yi min ni bata yi min daidai ba, sai in kashe, sai in sake kunnawa. To ire-iren waɗannan matsalolin abubuwa da waye wannan da komai su za ka ringa ganewa, sai ka zo. To akwai setting a ciki, to wannan sai ka je ka koya. Akwai setting, akwai shot, akwai angles, akwai frame, akwai duk gasu nan da beat da wasu abubuwa da mene, sai ka je sai ka koyi wannan abin. Yauwa.
Dole kai za ka yi
Eh, za ka kamar na sauka ma da ka tambayar ka ba sauka ne ba. Irin mutanen ka tambaye ni akan mutanen da kamar na yi wannan. To mutanen wannan abin ne ke hana su mai ta yaye su da yawa. Ba su gama wayewa da abubuwan ba ne. Ballantana ma kawai ka ji wancan ya fizge an yaye shi, wancan ya fizge an yaye shi, wancan ya fizge an yaye shi. To shi sa suke ɗan daɗewa kafin su gama iyawa.
Amma da za su gane wannan.
Yauwa, da za su ɗan gaggane wannan a yau yau, gobe jibin ka zo ma ka iya. Kuma za ka je ka yi aikinka. Eh, saboda su wayancan abin da yake ciki su kallo ɗaya ake musu. Eh, su kallo ɗaya za ka yi musu. Kawai na shiga na ga ana saka lamba kaza da kaza da kaza, ana kaza, shi za ka riƙe. In ma baka riƙe ba, rubuta, shi kenan. In ka zo sai ka yi, sai ka sake dubawa, sai ka shiga. Amma kwana ɗaya ma za ka iya koya.
Za ka iya, eh, a kwana ɗaya za ka iya koya.
Wato ina ga zan jarraba.
Eh.
Gaskiya to akwai wani abu da na lura da shi a masana'antar Kannywood da kuma masana'antar nishaɗi gabaki ɗaya ma a arewacin Najeriya. Idan ka yi la'akari da yadda da ake yin bidiyo, music video musamman bidiyon waƙa haka da kuma yanzu akwai sauyi sosai. Da za ka ga bai wuce a tsaya a jikin fulawa mace da namiji ko kuma har da 'yan amshi ba ana rawa. Shigowar irin ku an shigo da zamani cikin harkar, za ka ga bidiyo yanzu ana ba da labari da bidiyo. Za a faro daga nan a kai can, a canza riga, a je can a yi kaza, a yi acting a cikin bidiyon while kuma ana rera waƙar. Wanda kusan hakan ake yi a ko'ina a duniya yanzu. Wannan sauyi da aka samu ba lokaci guda ya karɓu ba. Saboda duk abin da aka ce sauyi ne ya shigo cikin mutane da yawa suna fara ƙalubalantar abun kafin su karɓe shi daga baya. To yanzu Allah ya taimaka an zo wani gaɓar da yanzu an karɓi wannan sauyin daga ire-iren ku. Duk da wasu har yanzu suna kan wancan layin na yin bidiyo a waccan tsohuwar salon ko hanyar da ake har yanzu. Amma da yawa yanzu sun dawo wannan hanya na zamani. A masana'antar Kannywood MSK, menene yake ci maka tuwo a ƙwarya wanda inda kana da daman sauya shi ko kawo canji a kai za ka yi?
To gaskiya first kawai mai kuɗi.
A yi kuɗi.
Eh, za ka ji amsa ta daban. Ai kuɗi kawai. Irin kuɗi ne tashin hankali.
Kamar yaya? Kamar yaya?
Shi kuɗi shi yake kore duk wata matsala. Duk wata matsala da kake ji kawai saboda ba mu da kuɗi ne. Da ba a son mu, da za a zage mu, da za mu ba daidai ba, da za mu duk rashin kuɗi ne. Idan da kuɗi ba abin da za a gani.
Za kuma a iya samun kuɗi haka?
Ko ina yanzu misali yau zan iya ce ma zan yi ma bidiyo kawai waɗansu mutane ne masu ƙanwuna dubu kuma a sama suke rayuwarsu, babu ma ƙasa ma. Kuma kai in naima za ka yarda da shi, to ba zan iya yi ba sai da kuɗi. Kuma za ka yarda. Saboda haka ake mana fim. Fim kawai za a je a ƙirƙiro wani abubuwa a American film a ce gashi yanda ake. Kuma kai in kana kalla in na kuka ne ma sai kai kuka. Baka kawo ma wata matsaloli saboda an zuba kuɗin an yi ma duk inda matsala take babu ita. To mu 'yan fim muna buƙatar mai kuɗi na irin ƙarshen nan. Muna yin kuɗi to shi kenan matsala ta kau.
Kowace iriya ce.
Kowacce ce babu ita.
Da me MSK yake so a tuna da shi a masana'antar Kannywood?
To gaskiya da aiki nagari ina buƙatar wannan, eh.
A tuna Da aiki nagari.
Nagari, eh.
Menene kiranka ga matasan mawaƙa da kuma su kansu mawaƙan da suke harkar yanzu da ta karɓu suka samu zamani na sauyawa, abubuwa suna caccanzawa. A da sai ka yi da gaske waƙa ake ji. Yanzu sai ka kai waƙa a ɗakin ka ma ɗan bidiyo da ya biyu ya tafi viral shikenan sai ga ka samu abin da ake buƙata. Menene shawararka ga matasan mawaƙa na wannan lokaci? Me ya kamata su yi? Abu guda biyu zuwa uku da kake ganin in sun riƙe shi ko sun guje mishi za su iya kaiwa gaci. Mu fara da matasan mawaƙa.
Yauwa, to na farko aiki tuƙuru.
Na'am.
Ka gane dole ka jajirce sannan kuma ka gane akwai ra'ayi akwai kasuwanci. Dole ka gane ka sauke ra'ayinka kai kasuwanci. Shi ne muke ce mai commercial. To dole ka yi wannan abubuwan ka gane kasuwanci nake. In dai aka tafi da shi a kasuwanci za ka yi mamaki. Akwai ɗaukaka a cikin kasuwanci, akwai samun kuɗi a cikin kasuwanci, akwai komai ma a cikin kasuwanci. To abin da za a gane kenan.
Na'am.
Sai kuma na uku, dole ka duba ga suwa kake yi wa waƙa.
Suwa.
Menene target ɗinka? Dole sai ka gane ina kake so ka je, ina waƙar za ta je, ina mene. Dole sai ka yi wannan tunanin. In ka yi tunanin abubuwa guda ukun nan, za ka ga komai ya zo ma da sauƙi.
Na'am. To su kuma manyan mawaƙa da kake wa videos ga su nan mabambanta da yawa. Wace kira kake da shi gare su? Wane sako kake da shi gare su?
To su sun fi kowa dama.
Na'am.
Su kawai matsawa za su yi.
Wasu su shigo?
Eh, su wani waje ne da za a je kuɗin yana can, nan ɗan tsitsinta ake yi. To su yi haƙuri su matsa. Kawai su daina damuwa da duk na ƙasa yanzu. Kamar zai zo ya wuce ni ko kaza, a'a ba ruwan su. Kawai sun riga sun kai.
To su ƙarasa su je su ɗebi kuɗaɗen, su ɗebi dukiyar a can. Yanzu labari zan ɗan baka na wani a ya zo yana abubuwansa, sai ke damuwa da lalle lalle ba zai ba wa wanda na ƙasa da shi Dama ba.
dama ba.
Kullum maganganunsu ba kwa yin abu na daidai, ba kwa kaza, ba kwa kaza, ba kwa yi. Kuma yanzu baya wannan a kan Ƙadamin.
ƙadamin. Wannan dama yanzu.
Eh, kuma yanzu yaran sun zo sun wuce shi. To da abin da zai yi shi international zai tafi, sai ya haƙuri ya tafi international. Kuma yana da damar, wallahi wallahi duk manyan nan suna da damar da za su je international. Suna zuwa, to yaran ma za su sake matsuwa. Sai wannan in ka duba yanzu misali a kudu, da abin da ya sa muke misali da su saboda suna kusa da mu, ka duba da Ashake da Olamide. A oga ne da yaro. To lokacin da aka zo da Ashake sai a gane a yi ƙoƙari yadda za a yi ya tafi international. Waƙarsa da Yarbanci yake, sai ya tafi international ɗin. To daga baya sai a gane ashe kowa ma zai iya tafiya international ɗin. Sai yanzu aka yi wa shi Olamiden package ɗin ya za a iya tafi international ɗin.
Kuma ya tafi.
Kuma ya tafi. To kawai a ringa harin su manyan, su yi haƙuri da nan, su yi harin can. Saboda dukiya ce ba ƙarama ba, kuma kowa zai iya. Al'adar naka da kake gani, in ka je can za ka yi. Yanzu ka je ka duba irin rainon France, irin su Mali, irin su Senegal, irin su Niger, ka je ka ga mawaƙansu, duk abubuwan gargajiya suke. Ba sa ma yin matsiraici, ba sa komai. Amma kana yin, kana ɗan Niger, kana ɗan fara tashi, wallahi sai ka je ƙasar waje.
Musamman ƙasar Faransa.
Musamman ƙasar Faransa sai ka fara zuwa, kuma wallahi za ka yi arziki, za ka yi wani. To mu ma mu kawo wannan tunanin, in dai can ɗin tun da yaran mu suna kallon irin abubuwan can, to mu za mu matsa mu je can, sai mu dinga turo musu da irin abubuwan mu. Muna turo musu, to za su daina kallon na can. To kaga ai babu a can, muna so mu kalli na manyan, babu. To wanne za mu kalla? Na wanda aka ba mu. To kawai shine shawarar da nake ba su.
To muna godiya gaske da ka samu dama ka shigo cikin wannan zaure muka tattauna da kai. Mun gode sosai da ka ba mu lokacin ka.
To godiya nake ne.
Masu kallon mu, a nan za mu tsayar da wannan tattaunawa da bakonmu, wato MSK, guda daga cikin manyan music video directors a Arewa kuma mawaƙi a masana'antar Hausa hip hop da kuma Kannywood. Da fatan kun nishaɗantu kuma kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi. Sunana Dabo da Prof Mr. Lada Goma a cikin shirin nishaɗin zamani ƙarƙashin gidan Matambayi Network nake cewa mu haɗu da ku a mako mai zuwa inda za mu ƙara shigowa da wani bakon.